Danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Sakacin iyaye ne ke jawo matsalar fyaɗe a cikin al'umma, a cewar Saratu Gidado. Jarumar fina-finan Hausa Saratu Gidado, wadda aka fi sani da Daso, ta bayyana rashin jin daɗinta na halin da ake ciki yanzu na matsalar fyaɗe da ya yi yawa a cikin al'umma. Jarumar da tun a baya da abun ya fara yawa ta bayyana rashin jin daɗinta kuma take ta ƙoƙarin wayar da kan iyaye mata da 'yan mata kan illar abin ga rayuwarsu. Ta ce dole ne iyaye su zuba idanu a kan 'ya'yansu domin mafi yawanci kwaɗayi shi ke sakawa a hillaci yara har ta kai ga a yi musu fyaɗe. Kuma mata da dama suna da matsala a wannan ɓangaren. Uwa ita ce take da tarbiyyar 'ya'yanta, amma kin fice kin bar 'ya'yanki da yunwa. Ko kuma idan kin ba su abincin kin bar su suna kwaɗayi. Ya kamata mu saka idanu a kan 'ya'ya, ya zamana muna ba su ɗan biskit da 'yar alewa. Kuma duk abun da yaro ya nema ki ba shi, ba yaro ya nemi abu ki hana shi ba. Dole idan ya yi waje aka ba shi ya karɓa. Sannan ku saka idanu a kan shige da fice na yara, ƙarfe nawa ta fita ko kuma ina ta tafi ta daɗe. Ba kin aiki yaro ba amma ki yi zamanki ba tare da mai da hankali a kan daɗewar da ya yi a waje ba. Rayuwa ta canza yanzu, ba a wannan sakacin. Ta ƙara da cewar, sannan ku ja kunnen yaranku duk wanda ya kira su kar su je, su gudu, idan ma ya ja su da ƙarfi su saka ihu yadda jama'a za su ji. 'Ya'ya amana ce a wajenmu, kuma duk wanda ya ci amana Allah ba zai bar shi ba. Shigar banza da 'yan mata suke yi ita ma tana ba da gudunmawa sosai, domin haka ya kamata mu gyara, mu tsira da mutuncinmu. Jarumar na wannan kalaman ne a shafinta na sadarwa na Instagram dangane da takaicin halin da ake ciki a yanzu na yawan fyaɗe da ya yi yawa a cikin al'umma.